والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 5 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 18 ga watan 7 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Kuma idan ba manta ba har yanzu dai muna cikin Kitabul Hajj. Wannan shine darasi na 57. Muna cikin Kitabul Hajji, babu sifatil hajji wa dukhuli Makka. Babu sifatil hajji wa dukhuli Makka. Wannan babu ne da zai magana dangane da siffar aikin haji a aikace daga farko har ƙarshen sa, me ya kamata ka aiwatar, wa dukhuli Makka, da bayanin shiga Makka. In ka zo shiga garin Makka ta ina ya kamata ka shiga, ko da annabi ya zo shiga lokacin da ya zo aikin haji ta ina ya shiga, don ka san wajen kai ma ka yi ƙoƙari ka shiga ta wajen. Shine abin da wannan babi zai karantar da mu. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajja. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullah mashhurin hadisi ne, domin duk cikin sahabbai da suka ruwaito aikin haji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya hardace ya hikaito kwatankwacin abin da Jabir dan Abdullahi ya ruwaito. Hadisin sa yana da tsawon ƙwarai da gaske. Imam Muslim ya kawo shi da tsawonsa, duk da haka ya ƙyale waɗansu lafazan wanda a waɗansu littattafan na hadisi zaka same su. Sai Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su cikin littafin sa Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wa sallama kama rawaha anhu Jabir, wato aikin hajjin annabi irin yadda Jabir ya rawaito a aikace. To wannan littafi yana da ban da mutum zai same shi, dan yayi filla filla tun daga lokacin da annabi ya fita Madina har ya zo ya tawaful wada'i mai yayi aikin hajji. Gaba ɗaya ba abin da Malam Nasiruddin Albani bai kawo hadisi akai ba tun daga farko har ƙarshe. Jabir dan Abdullahi yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajja, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi aikin hajji. Fa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da shi don tafiya aikin haji. Hatta idza ataina Zal Hulaifa, har ya zuwa lokacin da muka isa wurin da ake kira Zul Hulaifa, wato inda mutanen Madina suke ɗaukan ihrami. Fa waladat Asma'u bintu Umays, sai Asma'u bintu Umays ta haihu a wajen. Gashi kuma za ta aikin haji, kuma ta haihu a hanya, yaya za a yi? Aikin hajin yana nan ko baya nan? Za ta ɗauki niyya ko ba za ta ɗauka ba? Asma'u bintu Umays ita ce matar Ja'far ibn Abi Talib, uwar ƴaƴansa gaba ɗaya, har ya zuwa lokacin da yayi shahada a gazwatu Mu'ta. Daga baya sai Abubakar Siddiq ya aure ta, ta haifa masa ɗa Muhammad, kuma shi ma kuma ya rasu ya barta. Daga baya kuma Ali bin Abi Talib kuma ya aure ta. Ita kadai ta dace da aure ƙarƙashin sahabban nan guda uku masu falala. Ja'far annabi ya ce ya gan shi da fuka-fuki guda biyu yana tashi da su cikin aljanna. Abubakar Siddiq kuma khairun nas illa an yakuna rasulan. Ali bin Abi Talib kuma rajulun yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Lalle ta rabu wata bakare. Me ya faru? Asma'u bintu Umays ta haihu. Fakala ya ce, sai annabi ya ce da ita igtasili wastasfiri bi thawbin wa ahrimi. Annabi ya ce igtasili, sai ki wanka, wastasfiri bi thawbin, kuma ki kunzugu da wani tufafi wanda zaki sanya dan ya hana jini fitowa daga jiki, wa ahrimi, sannan kuma ki ɗauki ihramin ki na aikin haji. Me za mu fahimta a nan gurin? Ashe mustahabbi ne ga mai aikin haji ko umara idan ya zo miƙati yayi wanka. Kuma wannan wanka din, ita mace mai al'ada da mace mai jinin biki kaga ai ba tsarki ma jikinsu, amma ya halatta su ga aikin haji akan haka. Duk abin da mai haji yake ko mai umara za su yi in banda dawafi, har sai sun samu tsarki sannan su yi dawafi. Hatta wanka na ihrami za su yi duk lokacin ba su da tsarki, amma in sun yi wankan suna da lada ba dan sun zama masu tsarki ba. Kun fahimci wannan da kyau? Dan saboda haka wanka ga mai ihrami abu ne da aka so mutum ya yi shi idan zai yi ihrami.
Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil masjid, sai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi sallah fil masjid a wannan masallaci na Zulhulaifa, dan a wurin akwai wurin yin sallah ke bantacce, sai annabi ya sallah a wajen. Wannan kuma abin da yake nuna wa shine idan zaka ɗauki harama da aikin haji ko umara, idan ka zo miƙat bayan kayi wanka, to akwai bukatan ka yi sallah. Shin sallah ɗin nan da zaka yi mustahabi ne ko ba mustahabi ba ne ba? Waɗansu malamai suka ce idan ya dace da lokacin wata sallah ta farilla sai kai sallah ta farilla kenan. Idan ya dace da wata nafila ma'abuciyar sababi wadda akwai sababin da ke haifar da ita, to sai kai wannan nafilar ma'abuciyar sababi kamar tahiyatul masjid ko waninsa, shikenan sai ka ɗauke hirami. Amma in bai dace da lokacin farilla ba, ba kuma nafila ce ma'abuciyar sababi ba, ɗaukan ihrami kadai ba wani dalili a kansa na cewa kuma sai kayi sallah sannan ka ɗauke ihrami. Ba wata sallar nafila da ake yi, dan babu hadisi da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan haka. Ibn Taymiyya ya ce kwata kwata bai inganta ba, ko ta hanya sahihiya ko ta hanya da'ifiya. Kun gane da kyau? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah, sun marakibal qaswa, sai ya hau taguwarsa da ake kiranta al-qaswa, lakabi ne nata, hatta idza stawat bihi ala al-bayda, har sai da ta daidaita da annabi ala al-bayda akan tudu, dan Zulhulaifa din yana gangare, ya dan fito da ita kan tudu. A halla bit tauhidi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara talbiya wadda ta ƙunshi tauhidi, shine labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine ma'anan ahalla bit tauhid. Sai manzo Allah ya ihlal, domin ahalla daga al-ihlal ne, al-ihlal kuma shine raf'u sauti, ɗaukaka murya. Ma'ana sai kawai aka ji annabi ya farke da yin kabbara, ya ɗaga sautinsa, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, alamar cewa ya riga ya riga cikin haramar aikin hajji. Kun gane da kyau? Jabir ya ce hatta idza ataina albaita, har haka muka yi ta tafiya tsakanin Zulhulaifa zuwa garin Makka, hatta idza ataina albaita, har ya zuwa lokacin da muka shigo ɗakin Ka'aba, muka zo ɗakin Ka'aba, istaslama rukuna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya sumbaci rukunul yamani, faramala, sannan yayi sassarafa salasan a kewaye guda uku na farko, wa mata ya kuma yi tafiya irin wanda ya saba ta yau da gobe, arba'an a kewaye guda huɗu na ƙarshe. Wato kenan abin da wannan ke nuna mana, tun daga kan hanya lokacin da annabi ya je Zulhulaifa ya ɗauki ihrami, daga lokacin da ya sa ihrami tun daga nan har zuwa Makka duk me yake akan hanya? Talbiya ake, talbiya ake, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Idan ka gaji da talbiya sai kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda sahabbai suka rinka yi. In ka gaji da kabbara ka shiga talbiya, haka sahabbai suka rinka yi tun daga nan har a zo Makka. Wannan kuma ke nunawa wannan talbiya ba ta yankewa har sai bayan ka zo ka yi ido hudur ɗakin Ka'aba. Da zaran ka yi ido hudur ɗakin Ka'aba shikenan kuma talbiya ta me ta yanke, dai yanzu zaka shiga tawafi ne. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To lokacin da ka zo zaka shiga tawafi, ɗakin Ka'aba zaka zagaye shi sau bakwai. Zagaye guda ukun farko ana son ka yi sassarafa a ciki. Abin da ake nufi sassarafa ba gudu ba sauri ba. Zagaye guda hudun ƙarshe ana son ka yi tafiya, zaka zagaya suna kana mai tafiya, ba gudu ba, ba kuma sassarafa ba. Kun fahimci wannan da kyau? To wannan tawafi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gabatar da shi, shi ne ake kira tawaful qudum, wato tawafi na gabatowa na shigowa cikin garin Makka. Za ka yi zagaye guda bakwai. Kuma daga inda ake buƙatar mai tawafi ya fara tawafinsa shine daga jikin wato inda Hajarul Aswad yake. Ka san ɗakin Ka'aba murabba'i ne, ma'ana yana da kusurwa guda huɗu. Ga kusurwa ta gabas maso kudu, wannan kusurwa ta gabas maso kudu a jikinta ne Hajarul Aswad yake, wani bakin dutse inda ake nunawa a hoto, mutanen mu a ƙasar Hausa suke cewa wurin shan nono, wato bakin dutsen da ake sumbata jikin ɗakin Ka'aba. To wannan daga nan ne zaka fara ɗawafinka. Yayin da zaka fara ɗawafi saitinsa ake so ka tsaya. Kana da dama kan matakai guda uku. In ka samu dama ka je daidai shi ka sumbace shi da bakinka, sannan ka zagaya ka tafi.
Duk lokacin da ka dawo ka sumbace shi, duk lokacin da ka dawo ka sumbace shi, haka ya zagaye guda nawa? Bakwai kenan. In baka samu daman taba wato sumbatar sa ba da hannunka, a da wato da bakinka, saboda akwai cunkoso na jama'a, to ka samu ka sa hannunka ka taba hannu, ka taba shi da hannu, ka sumbaci hannunka. Kun ga mataki na biyu kenan. To sai ka ci gaba, duk lokacin da ka zagayo ka taɓo shi ka sumbata, saboda matsatsi yayi ba zai baka dama har ka sumbace shi da baki da baki ba. Idan ka kasa yin wannan, ba a ce ka tutture jama'a ba dan kana da ƙarfi, ka yi amfani da ƙarfinka da kwanji ka tutture marasa ƙarfi, ba ce ka yi haka ba. Sai annabi ce ka yi ishara da hannu. Da ka zo daidai hajarul aswad sai ka yi haka, ka yi bismillah, sai ka sauke hannunka, ba sai ka sumbaci hannun ba, sai ka ci gaba da dawafi. Lokacin da duka zagayo ka sake daga hannu haka daidai saitinsa, ka sake zagayowa har ka yi zagaye guda nawa? Guda bakwai. Guda ukun farko ana buƙatar sassarafa, guda hudun ƙarshe kuma za ka tafi da su a hankali. To wannan magana ta Jabir dan Abdullahi da ya ce hatta idza ataina albayta, har lokacin da muka zo daki, istaslama rukuna, sai kawai annabi ya sumbaci ar-rukuna, wato yana nufin Hajar al-Aswad. Da shi ne waɗansu suka kafa hujja suka ce ashe tahiyyatul masjid ta shafi kowane masallaci ne in banda masallacin Ka'aba. Domin annabi ya ce yayin da duk ka shiga masallaci ka tabbatar ka yi sallar raka'o'i guda nawa? Guda biyu. Hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari, sallar da muke kiranta tahiyatul masjid. Sai suka ce ashe shi ɗakin Ka'aba idan an zo ba tahiyatul masjid za a yi ba, me za ka yi? Dawafi kai tsaye. Kun gane da kyau? Suka ce ga hadisin Jabir yana nuna mana annabi na shigowa bai yi wani abu ba sai me? Sai dawafi. Da ana tahiyatul masjid da ita zai fara kafin yi. To wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani akai. Har akwai wani hadisi cikin matsalar da suka ce annabi ya ce wato albaitu tahiyyatuhu tawaf, ɗakin Ka'aba tahiyya ɗinsa shine tawafi, ma'ana ba za ka yi masa tahiyatul masjid ba. To sai dai kash wannan hadisi da'ifi ne, wannan hadisi bai tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka sai malamai suka yi ja'in ja dangane da wannan matsala. Waɗansu suna ganin can annabi ya ce duk wanda ya shiga masallaci kare kuskure zauna har sai ya mai sallah raka'a biyu. A nan a aikace shi bai yi ba, to da me za mu yi aiki, da maganarsa ko da aikinsa? Maganarsa. Maganarsa dai ba da umarni ita za ka gabatar sama da me? Sama da aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Dan haka akwai malaman da suke da fatawar cewa lallai ko ɗakin Ka'aba ka shiga, lallai ko masallacin ɗakin Ka'aba ka je, ba za ka ce shi ba a masa tahiyatul masjid ba, lallai sai ka yi. In ka kafa hujja da wannan hadisin, to za su kafa maka hujja da hadisin Bukhari na Abu Qatada cewa ai annabi ya ce ai sallallahu alaihi wasallam. Dan haka in ka shiga ɗakin Ka'aba sai ka yanke talbiya, sai ka sa ka yi mai tahiyatul masjid raka'a biyu, sannan sai ka je wajen tawafi. Zaka fara tawafi kuma daga inda muka ambata. To a cikin tawafin nan da zagaye na farko da na biyu da na uku har zuwa na bakwai, babu wani abu tabbatacce daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce dole shi zaka karanta. Idan da zaka yi tawafin ka har ka kare baka ce komai ba, baka yi kowane zikiri kowane tasbihi ba, tawafin ka yayi. In kuma zaka yi tayi kana cikin karatun Qur'ani haka kuma yayi. In zaka yi takarbari subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, an samu wadansu daga cikin magabata haka suka yi. Amma keɓance wata addu'a a ce zagayen farko ga addu'arsa, zagaye na biyu ga addu'arsa, ta uku ga addu'arsa har zuwa na bakwai, wannan bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan. Za ga waɗansu yan ƙananan littattafai ana sayarwa har a Makka. Wannan wanda suka yi su ba malamai ba ne, yan kasuwa ne, kuɗin su kawai suke tara, ba abin da ya musu zafi. Malamai da dama zaka ji suna faɗakarwa a cikin ɗakin Ka'aba cewa duk wannan addu'o'in ba ta tabbata ba daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta da kyau? Da haka an baka ƙofa ne a buɗe, abin da duk ka samu daman yin amfani da shi na lafazin da ke nuna girmama Allah da kan baba Ubangiji da jinjina masa shi kenan. Amma kayyade kanka da wata addu'a cewa dole sai ita ce za a yi, to wannan kuma ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don annabi bai koyar ba cewa ga wata addu'a wadda dole ita ce za ka yi cikin dawafinka. ثم أتى مقام إبراهيم فصلى، ثم رجع إلى الركن فاستلمه، ثم خرج من الباب إلى الصفا، فلما دنا من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله أبدأ بما بدأ الله به، فرق الصفا حتى رأى البيت فاستقبل القبلة فوحد الله وكبره وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Jabir dan Abdullahi ya ce sun mata maqama Ibrahima, bayan annabi ya gama dawafi kewaye guda bakwai sai ya zo wurin da ake kira maqamu Ibrahim, daidai wurin da annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake jaddada ginin ɗakin Ka'aba. To wannan maqamu Ibrahim wuri ne da ke gabas da ɗakin Ka'aba. Akwai wani dan wato wani gini da aka yi ƙarami aka sa glass a cikin maqamu Ibrahim din yake. To abin da ake buƙata bayan ka kammala dawafi zaka zo ka yi sallah raka'a biyu wanda shine cikon dawafinka. In mutum ya dawafi bai yi wannan sallar ba kamar bai kammala dawafi ba kenan. Kun gane da kyau cikon dawafinsa. To wannan sallah raka'a biyu ana son ka zo ka yi ta a bayan maqam Ibrahim, yana gabas da ɗakin Ka'aba, sai ka koma daga bayansa sai ka fuskance shi da ɗakin Ka'aba tare, sai ka yi wannan sallah raka'a biyu. Ba lalle ne sai kana saitin sa ba, ya zanto dai bayansa. In wuri yayi taro ta yadda baka samu damar tsaya maqam Ibrahim ba, duk inda ka tsaya cikin ɗakin Ka'aba kai wannan raka'o'in guda biyu ya halatta. Duk inda ka tsaya cikin masallacin Ka'aba kai wannan raka'o'i guda biyu ya halatta. Kuma kar ku manta, dawafi dole sai da tsarki, dole sai da tsarki, sai da alwala. Mutumin da duk baya da alwala ya dawafi, dawafinsa bai ba. Don annabi ya ce mana dawafi kamar sallah ne, illa iyaka an halatta surutu a cikin sa irin yadda ba halatta ba cikin sallah. Amma abin da sallah ke buƙata na tsarki da komai da komai, haka dawafi ke buƙata. Yayin da ka zo zaka shiga ɗakin Ka'aba baka da alwala, sai kai alwala sannan ka shiga. Shi yasa aka ce ita mace mai jinin al'ada ko da take mai jinin biki, komai zai taya cikin aikin haji in banda dawafi, dan dawafi na buƙatar tsarki. Sauran abubuwan ko ba dole ba ne ba sai da tsarki. Kowane irin abu ana yin sa ko da ba tsarki, tsayawan arfa ko ba tsarki, ko da janaba a jikinka ka tsaya arfa tsayuwar ka ta yi. An gane ko? Karan ce ko da janaba a jikinka wani ya fahimci cewa ya halatta ya kusanci matarsa a aikin haji, ma'ana mutum ya yi mafarki ko yau wanda ya kusanci iyalinsa ga ya sa aikin hajjinsa ya tashi daga aiki, sai shekara mai zuwa kuma ya sake biyan jirgi ya tafi. Sun maraja ila rukuni, bayan annabi ya yi sallah raka'o'i guda biyun nan sai ya sake komawa ila rukuni zuwa ga wato ainihin alhajar al-aswad, fastalamahu, ya sake sumbatarsa. Thumma kharaja min al-babi, sannan sai annabi ya fito daga ƙofar wannan masallaci ila safa, zuwa dutsen safa. Jabir na wannan magana daidai lokacin masallacin ɗakin Ka'aba ɗan ƙarami ne, kila bai fi wannan masallacin da muke ciki da wannan kewayen ba. Lokacin in zaka tafi Safa har sai ka fita daga masallaci ka tafi wata unguwa a can dutsen Safa yake. Amma yanzu gaba ɗaya an fata da shi ya zama dutsen Safa da Marwa duk suna cikin masallacin gaba ɗaya. To da haka sai yake ba da labarin abin da yake a da ba abin da yake a yanzu ba. Thumma kharaja, sai manzon Allah ya fita cikin masallaci min albabi, daga ƙofa, ila Safa, zuwa ga Safa. Falamma dana min safa, yayin da ya kusanci dutsen Safa, qara'a inna safa wal marwata min sha'airillah, sai karanta wannan aya: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Haka annabi ke karanta wannan aya yana tafiya akan hanyar sa ta zuwa hawa dutsen Safa. Yayin da ka tafi daga jikin ɗakin Ka'aba, dama Safa din na gabas da kai shi da Marwa. To Safa shine a damanka, Marwa na hagu. To ba za ka fara yin hagu din ba, dama za ka yi ka je inda dutsen Safa yake. In gane da kyau? Yana karanta wannan aya sannan sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Ma'ana da Allah ya tashi ambato cikin Qur'ani, Marwa ya fara ambata ko Safa? Da haka sai annabi ya fara hawa kan Safa kafin ya je kan Marwa, ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Faraka Safa, ya hau kan dutsen Safa. Bayan ya hau dutsen, hatta ra albaita, sai ya juyo ya fuskanci inda Ka'aba take, har sai da ya gano, har sai da ya ga ɗakin Ka'aba. Fastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa wahada Allah, ya kadaita Allah, wa kabbarahu, ya girmama shi. Ga abin da ya faɗa, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abada wa hazama al-ahzaba wahda. Abinda ake buƙata kai kenan idan ka hau dutsen Safa. Karanta wannan ba wajibi ba ne ba, amma idan kai kana da lada mai yawan gaske, yana da kyau mutum ya haddace su. Ko da yake akwai malamai da suke da ra'ayin cewa duk abin da annabi ya aikata a aikinsa cikin aikin haji wajibi ne.
Matukar ya aikata to ya zama mai wajibi. Suka ce aikin haji ya sha bamban da sauran ibadoji. Annabi ya zo ya yi a aikace don ya shirya da mutane ga yadda ake yi. Da haka a ciki baka cewa abu kaza mustahabi ne sai in kana da dalili mai ƙarfi da yake nuna mustahabi. In ba haka ba komai zaka ɗauke shi a matsayin mai wajibi. Baka da'awar kaza mustahabi ne bai kai matsayin wajibi ba illa idza dalla dalilu ala zalika. Na farko kin. Na biyu suka ce lokacin da annabi ke aiwatarwa yake cewa sahabbai khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku riki ibadojinku daga wurina, ibadojin aikin haji, manasik ibadoji da ake a aikin haji. Tunda ya ce khudhu fil al'amr ne, ya zama kenan wajibi ne karɓan duk wannan abin da an fahimta da kyau. To da haka sai waɗansu suke ganin duk waɗannan ababai dole ne sai mutum ya kiyaye su don ya karanta su, waɗansu kuma suna ganin ba dole ba ne ba, makwalarsu dai shine a ce musu mustahabbi. Da dai annabi ya hau kan dutsen Safa abin da ke ne ya kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau uku, sannan sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, lalle ba abin bauta sai Allah shi kadai, abin bauta na gaske babu shi sai Allah shi kadai. An jaza wa'ada, ya cika alkawalinsa da yawa bayansa mummunai, wa nasara abada, ya taimaki bawansa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me annabi yake nufi da wannan? Allah ya nuna masa a cikin mafarki, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafuna. To yanzu gashi sun shigo al-masjid al-haram din, gashi suna aikin haji, sai yake godiya ga Allah. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada, Allah ya cika alkawalinsa. Wa nasara abda, ya taimaki bawansa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hazama al-ahzaba wahda, ya rinjayi taron kafirai shi kadai. Su ne shekarar da aka yi gazotar Ahzab, kafirai suka raba goron gayyata zuwa ga dukkan wani wanda yake faɗa da musulunci, cewa a je Madina dai aiwa musulunci ta tas. Suka taru suka yi sansani a bayan garin Madina. Kafin su zo, Salman al-Farisi ya baiwa annabi shawara cewa a yi wani katon gwalolo rami babba a kewaye Madina da shi, ta inda abokanan adawa za su shigo, ta yadda dawakin su da ababen hawan su ba za su iya shiga wannan ramin su fita ba. Su mutanen Faris suna da wannan dabaran yaƙin irin wanda babu ita ƙasar Larabawa. Annabi da kansa ya zo jagoranci sahabba kai wannan aiki. Saboda haka da kafirai suka wuce suka kasa shigowa, sai suka tsaya baya har tsawon waɗansu kwanaki wanda kun riga kun san su a tarihi. Daga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya turo iska ta rinka tuge rumfunan su, sai suka yi tsammanin iskar da aka hallakar da wato ainihin adawa da ita ce za ta zo musu, wanda aka hallakar da mutanen annabi Hudu, rihum fiha azabun alim. Sai suka tattara nasu ya nasu suka gudu. Shine Allah ke cewa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa, har zuwa faɗin sa waradda alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli al-kitab min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna ta'suna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum, zuwa ƙarshen ayoyi kamar da suratul Ahzab ta yi bayani. To shine annabi ke ba da labarin wannan, yake godiya ga Allah dangane da abin da aka yi masa a gazatul Ahzab. Wa hazama al-ahzaba wahda, Allah ya rinjaye al-ahzab tawagan kafirai shi kadai. To abin da annabi ya faɗa kenan. Thumma da'a baina zalika, sannan yana yin addu'a tsakanin waɗannan al'amura. Qala mithla hadha thalatha marratin. Idan ya fito wannan jerin ababan sai ya tsaya sai ya addu'a, ya roki alkhairan duniya da lahira, duk abin da yake buƙata na gafara da menene. Kar ku manta wannan wuri yana daga cikin wuraren karɓan addu'a, yana wuraren da ake buƙata ka nace da addu'a lokacin da kake kan dutsen Safa. Idan ya addu'a ya addu'a ya jima, sai sake mai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku har zuwa ƙarshe. Sai sake sa ya addu'o'i ya addu'o'i, sai kuma ya sake mai ta wannan har sai da ya so nawa so uku. Qala mithla hadha thalatha marrat thumma nazala ila al-marwa. Sannan sai annabi ya sauka ya fuskanci dutsen Marwa, hatta idan sabbat qadamahu fi batn alwadi. Ana wannan magana a daidai lokacin tsakanin Marwa da Safa din, wato kwazazzabo ne a wurin, har ya zuwa lokacin da kafafunsa in sabbat suka sauko fi batn alwadi, a tsakiyar wadi, dan wurin ma lokacin nan magudanar ruwa ce, ruwa na wucewa. Da annabi ya kai wannan waje sa'a sai ya rinka sassarafa, hatta idza sa'idata, har ya zuwa lokacin da ya tsallake wannan wadi din, masha hatta atal Marwa, har ya sai ya rinka tafiya kuma a hankali har ya zuwa inda dutsen Marwa yake. Abin nufi Lokacin da ka sauko daga dutsen Safa zaka je Marwa, akwai wani iyakantaccen wuri a da wanda shi Jabir ke buƙata ke magana saya a da da cewa fatan wadi, tsakiyar wadi, wanda ana bukatan ka yi sassarafa a wajen. Ina jin faɗin wajen zai kamar daga farkon masallacin zuwa ƙarshen sa ko sama da haka, wanda ana bukatan ka yi tafiya ne sassarafa a wajen, yayin da kake tafiya wajen Safa da yayin da kake dawowa Marwa, da duk lokacin zuwa dawowa in ka zo wajen sai ka yi mai sai ka yi sassarafa. To yanzu tunda an gyara wajen an sanya fitilu, sai su hukumomin Saudiya sai suka sanya fitilu da ke baka izina cewa ka zo wannan wuri. Kamar nan wuri na kana tafiya sai ga wata koren fitila irin fluorescent ɗin nan wanda suke green sun yi haka, idan ka je can gaba kuma gashi sun yi haka. Wannan tsakanin wurin farko da na ƙarshe inda wannan fitilun suke nan ne ake mai wannan sassarafa din. Idan ka je za ka ga wannan, da zaran ka zo wurin farko sai ka fara sassarafa har ka je inda fitilar ƙarshe take sai ka daina, wajen tafiya da wajen dawo. Shine kuma malaman mu na fiqh suke cewa bainal milain al akbaraini, wanda su a lokacin su kuma waɗansu milain aka sa, wato alama guda biyu aka sa, kamar irin milestone ɗin nan, kamar irin simintin nan da ake sawa na kirgan mil akan titi ko kilometers, aka sa kore a nan ɗaya, can wurin aka sa guda ɗaya. A damanin su kenan. Yanzu kuma sai aka sa fitila. Duk zamanin na canjawa, ana samun ci gaba. Shi yasa yanzu kaga idan ka karanta minal akhbarai ka je kana neman ba za ka same shi ba kenan. An fahimci wannan da kyau? Hatta atal marwata, har lokacin da manzon Allah ya je wurin dutsen Marwa, fa fa'ala ala marwata, fa fa'ala ala marwati kama fa'ala ala safa. Ya aikata irin abin da yayi akan Safa lokacin da ya je Marwa, irin abin da ya faɗa akan dutsen Safa shine ya sake mai ta akan me kan dutsen Marwa. Wa zakara al hadith, Jabir ya ambaci hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin yana cewa falamma kana yawmut tarwiya, wato shi Ibn Hajar al-Asqalani so yake ya take shi hadisin ya fi haka. Abin nufi dai lokacin da yake kan Safa ga abin da yi, da ya je Marwa ga abin da yi, in ya sake dawowa dai wannan zai maimaita har ka je ka dawo don abin da zaka maimaita kenan. Kuma kar ku manta da ka tafi daga kan Safa ka tafi Marwa, idan ka je zuwa ɗaya kenan, yayin da ka sake dawowa kan Safa ya zama biyu kenan, idan ka sake komawa Marwa ya zama nawa kenan? Uku kenan. To kuma ana son kai guda bakwai. Wannan ke nuna zaka fara tafiyar ka akan Safa ka kare akan dutsen Marwa. To idan kai wannan guda bakwai din ka kare akan dutsen Marwa din, ka riga ka gama sa'ayi. Mai aikin hajji na tamattu'i a wannan lokaci sai ya yi saisaye ko ya aske gashin kansa gaba ɗaya, don abin da ya riga ya yi umara ne yanzu gaba. Shi yasa ayyukan umara gaba ɗaya haka suke. Ka je ka ɗauko ihrami daga miƙati, ka zo ɗakin Ka'aba ka yi kewaye guda bakwai da muka ambata, bayan ka gama ka yi rakawi guda biyu da tawafi, bayan ka gama ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan ka gama umara. To wanda yake aikin hajji na tamattu'i, wanda zai yi umara ya ajiye sannan ya ci gaba da sa kayansa na gida har ya zuwa ranar da za a fita zuwa Mina, sannan ya ɗauki niyyar aikin haji. To kaga da yayi wannan yanzu kawai sai ya saisaye ko ya aske gashin kansa, shikenan sai je gida ya kwabe kayan wannan ya sanya kayansa na gida. In ma da iyalinsa ya je aikin haji ya halatta ya kusance ta, dan yanzu ya riga ya gama umara, yana jira ranar 8 ga wata kuma ya tafi aikin haji. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan ita ce umara. Sawa'un za ka yi umara ne kaɗaitacciya ka je ka yi ta, ko kuma ka je ka yi aikin hajji na tamattu'i, in dai kai wannan ka riga ka yi umara kenan. Idan ko aikin hajjin da ka ɗauka na ifradi ne, tawafin nan da kai dama tawaful qudum ne kai a wajenka, ba sai tawafi wanda yake rukuni na aikin hajji ba. Kana gama shi kai rakawoyi guda biyu shikenan, ba lalle ne sai ka zo kayi sa'ayi ba, ka iya ƙyale sa'ayi sai ranar 10 ga wata, ranar sallah ke, sannan ka zo kai sa'ayi. Kana gama tawaful qudum shikenan, sai ka ci gaba da zama da kayan ka na ihrami, dan kai ifradi kake, ba halin cire kayan gida har ya zuwa ranar 8 ga wata, ranar da za a fita Mina, wanda bayani zai zo dan ka karasa sauran ayyukanka. Da kayi tawafi shikenan. In kuma ga dama kai tawafi kuma ka zo kai sa'ayi, kuma har yanzu sa'ayin naka ka ajiye shi domin aikin haji yayi, ya zama to wannan tawaful qudumi, zaka zo kai tawaful ifada na rukunin aikin haji ranar 10 ga wata, wanda bayanin sai kuma zai zo nan gaba. Siffar tawafin da yake sai da lokacin da ya sha bambam. Kun fahimci wannan da kyau? To shine ke cewa wa zakar al-hadith, Jabir dan Abdullah ya ambaci hadisi, wa fihi, a cikin hadisin yana cewa falamma kana yawmut tarwiya, yayin da ranar tarwiya ta zo, ranar tarwiya ita ce ranar 8 ga wata.
Tawajjahu ila Mina, sai sahabbai suka fuskanci Mina, suka tafi Mina. Wato ranar 8 ga wata an kiraye ta da suna yawmut tarwiya, saboda galibi a wannan rana alhazai suke tattalin ruwa wanda za su yi amfani da shi washe gari ranar 9 ga wata a tsayawan Arfa, saboda akwai zafin rana. To kowa sai ta tattara ruwa, wannan ya sa cikin salkar raƙumi, wannan ya sa dan a ranar zaka tandi komai, saboda gobe tsayawan Arfa ce gaba ɗaya. Sai ake kiranta yawmut tarwiya saboda tanadin ruwa da suke a wannan rana. Tawajjahu ila Mina, sai suka fuskanci Mina, suka tafi Mina. Wa rakiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya hau kan taguwarsa domin tafiya Mina. Fa salla biha az-zuhra wal asra wal maghriba wal isha'a wal fajra. Annabi ya sallaci az-zuhr a Mina, haka la'asar, haka magriba, haka isha'i, har yi zuwa asubahi ta ranar 9 ga wata. Thumma makasa qalilan, sai annabi ya zauna bayan ya salla kaɗan, hatta tala'at ash-shamsu, har ya zuwa lokacin da rana ta hudo. Fa ajaza, sai kuma ya ci gaba da tafiya hatta ata Arafa, har sai da je dab da shiga filin Arafa. Fa wajada al-qubbata qad duribat lahu bi Namira, sai ya samu an riga an kafa masa bukka a wurin da ake kira Namira. Qubba ita ce karamar bukka wadda take kewayayya haka, kila zaman mutum biyu ko uku, ita ce qubba. To a wurin da ake kira Namira, Namira dab da shiga filin Arfa kenan. An gane ku? Fa nazala biha, sai annabi ya sauka ya shiga cikin wannan bukka tashi ya zauna, hatta idza zaghati shamsu, har ya zuwa lokacin da rana ta karkata ta tsakiya, amara bil qaswa'i, sai ya umarni a koro masa taguwarsa da ake kiranta qaswa. Fa ruhilat lahu, aka ɗora mata sirdinta. Fa ata batnal wadi, sai annabi ya hau har sai da ya zo batnal wadi, wato tsakiyar wadi, wato wurin akwai magudanar ruwa babba tsakanin Namira da filin Arfa. Har yanzu idan ka je katon masallacin nan shi ake kira Masjidu Namira, wanda a gaban masallacin za ga ko wannan alamar magudanar ruwa babba, har akwai gada. To sai da annabi ya je wannan wadi din, fa khataba nan, ya tsaya yawa mutane huɗu ba daidai inda wannan masallaci yake a yanzu. Thumma azzana, sannan ya umarni aka kira sallah. Thumma aqama, sannan ya umarni aka tayar da iqama. Fa sallar zuhra, ya sallaci az-zahr. Thumma aqama, sannan ya umarni aka iqama. Fa sallal asra, ya sallaci al-asr. Wa lam yusalli bainahuma shay'a, annabi bai sallaci wani abu ba a tsakanin wannan salloli guda biyu na nafila. Wato abin da wannan ke nunawa, ranar 8 ga wata a rannan ne alhazai za su tashi su tafi Mina gaba ɗayansu, kwansu da kwarkwatarsu. Abinda ake so kuma a wannan rana, mutum ya tafi da wuri, azhar ta yi masa a can, ya yi sallar azhar, la'asar ta zo ya yi, magariba haka, isha'i haka. Azhar da la'asar kowace za ka yi ta a lokacin ta, ba jam'i za ka yi. Magariba, isha'i kowace za ka yi ta a lokacin ta, ba jam'i za ka yi ba. To wannan dare babu wani abin da aka ce za ka yi, za ka ci gaba da talbiya ne. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka gaji talbiya, kai karatun Qur'ani ko kai zikiri, wani nau'i zikiri daga cikin zikiri wanda ke tabbatacce daga annabi, duk yayi. An gane ku? Ba shar'anta maka qiyamul layli ba, saboda shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata nafila da yayi a wannan wuri. Idan kai qiyamul layli kuma ka kai bid'a ke, sai dai kai kabarbarin da zaka yi ko karatun Qur'ani, kai barcin ka. Idan aka waye gari ba 9 ga wata kenan ba, a ranar ne tsayawan Arfa. To ka'idan tsayawan Arfa lokacin ta baya farawa sai rana ta bar tsakiya, sannan lokacin take farawa. Da haka da gari ya waye, annabi yasa aka tafi, sai aka je aka ki shiga filin Arfa ma, aka tsaya a Namira, har aka yi masa bukka inda ya tsaya ya huta, har sai da ya tabbatar rana ta bar tsakiya, sai ya tashi ya zo inda wannan masallaci yake. Jama'a duk sun haɗu, annabi ya huɗu ba su ta filin Arfa, shahararren huɗu wannan tasa. Bayan ya gama huɗu ba, aka yi kiran sallah irin yadda ake kiran sallah, aka yi azhar raka'a biyu, aka yi sallama, aka tashi aka yi kama, kuma aka yi la'asar raka'a biyu, aka yi sallama. Ya zama an yi jam'u taqdim kenan. To daga wannan ne sannan sai a shiga filin Arfa. Haka ne ya kamata a yi. To amma a yanzu alhazai wajen miliyan 2 suna gudanar da aikin hajji lokaci guda. Ina za ka iya tare su a Namira ka ce duk su tsaya kar su shiga Arfa sai bayan an yi azhar? Kaga ba zai yiwu ba. Shi yasa wani tun ƙarfe 10 ma yana filin Arfa. Alhazai ƙarfe 10, wani ma 8, tuni ta yi masa a filin Arfa. To sai dai ku sani, ko da ka shiga filin kafin wannan lokacin, shar'antuwar tsayuwar Arfa din lokacin ta baya fara sai an yi mai sai rana ta bar tsakiya.
Kuma abin da ake buƙata da rana ta bar tsakiya sai a haɗu a yi sallah azhar da la'asar. In son samu ne ka je masallaci dan ka ji hudubar da limami zai yi, dan hudubar sai ta riga ta shafa matsalolin duniyar musulunci gaba ɗaya. Ka ji wannan huduba, ka ji me aka umarni da aka yi hani, ka yi sallar jami'i tare da yan uwanka. Sannan da an gama sallah shikenan lokacin tsayawan Arfa kuma ya fara kenan daga nan har rana ta faɗi, kamar yadda za mu ci gaba akan sai. An fahimci wannan da kyau? Thumma rakiba, bayan an karga an kammala sallah sai annabi ya hauta guwarsa hatta atal mawqif, har sai da je inda ake tsayawa filin Arfa din. Fa ja'ala batna naqatihi alqaswa'a ila sakharat, sai annabi ya sanya cikin taguwarsa zuwa ga sakharat. Wato idan ka je tsakiyar filin Arfa dan akwai dutsen da ake nuno shi wanda ake kiransa dutsen Arfa dan ko kuma Jabalur Rahma, da wani dan farin fenti a samansa. To gabas da wannan dutsen za ga akwai falalan dutse shimfiɗaɗɗe, kun san dai falalan dutse ne irin kamfa ake ce masa ko menene. To sai annabi ya je gabas da wannan dutsen, bai hau wannan dutsen ba babban, irin akwai shimfiɗaɗɗun duwatsu, sai ya je ya hau kansu da raƙumarsa ya fuskanci inda ɗakin Ka'aba yake. Shine Jabir hatta wai ina raƙumar ta tsaya sai ya faɗa barka. Fa ja'ala batn naqatihi, sai annabi ya sanya cikin taguwar ɗin nan alkaswa ila sakharat, tana saitin inda sakharat wato kamfar dutsen nan suke a ƙasa. Kun gane da kyau? Wa ja'ala hablal mushati bayna yadayhi, sai annabi ya sanya hanyar da masu wucewar ƙasa suke tsayawa, saboda can sun yi tsari a lokacin su, wanda suke kan dabbobi ga inda za su bi, wanda suke wucewa ƙasa ga hanyoyin su. Sai annabi ya sanya titin masu wucewa a ƙasa bayna yadayhi a gabansa, wastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Kun gane da kyau? Ku duba, annabi ya hayo taguwa tun daga Madina har Makka, da ya zo Makka ya sake hawa taguwa ya je Mina ya kwana, daga Mina ya sake hawa taguwa ya je ina? Ya je Namira. Bayan an yi huɗuba kuma ya sake hawa taguwa ya shiga ina? Filin Arfa. Duk wannan ke nunawa halaccin aikin haji akan abin hawa. Yanzu in kawo mota yayi, duk wannan zirga-zirgar kai ta a mota yayi. Sabanin waɗanda suke ganin cewa yi a ƙasa shine fi, dan malamai sun yi saɓani wai wanne ne yafi, kai a sama ko kai a ƙasa. Waɗansu suka ce kai a ƙasa don saboda akwai wahala, saboda haka ya fi lada. Waɗansu suka ce a'a kai a sama, dan da a ce yi a ƙasa ya fi lada da Allah ya zaɓar wa annabi sabin da ya fi lada. Ba haka ba ne ba? Ala kulli halin dai hasabal yusr wa suhula, gurgudai da ka sami iko. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai hau wannan dutse ba da yake tsakiyar Arfa, kaga akan taguwar sai ya fuskanci alqibla sallallahu alaihi wasallam. Falam yazal waqifan, bai gushe bai yana tsaye akan taguwar nan tasa hatta gharabati shamsu, har sai da rana ta faɗi, wa zahabati sufratu qalilan, wato hatta fatsi-fatsin nan launin da yake ragowa na ruwan ɗorowa ɗin nan shi ma ya tafi, hatta ghabal qursu, ka har sai da ƙwallon rana ya bace gaba ɗaya ba a ganin sa. Wa dafa'a, sannan sai annabi ya zabura zai bar Arfa kenan zuwa ga ina? Muzdalifa. Wato sai wannan ke nuna mana lokacin tsayuwar Arfa shine daga lokacin da rana ta kauce tsakiya har zuwa yaushe, har zuwa faduwarta, sai ka tabbatar ta faɗi dukkan filin Arfa. Kuma da aka ce tsayuwa ba lalle ba ne ba idan ka je wurin kana tsaye, aya ko wahala ka yi tsayuwa ta wajen awa 5, a ce tun ƙarfe 1 rana har 6 na yamma ko awa 6, ba zai yiwu ba. Ka iya tsayewa, ka iya zama, ka iya kwanciya, ka iya kishin gide, duk yayi. Kaddara barci ya ɗauke ka har awa 4, ba wanda zai tsayawan Arfa ka ba ta yi ba, sai dai baka samu kai istighfari da yawa wani kawai, amma dai tsayawan Arfa ka ta yi. Shi yasa ko da mara lafiya aka ɗauke shi aka kai shi filin Arfa, ranga-ranga bai san abin da yake ciki ba, aka ajiye shi a filin Arfa, ya yi tsayawan Arfa. Kun fahimta da kyau? Ashe tsayuwar ba lallai bace ba. Sannan hawa wannan dutsen kuma ma baya cikin sunna. Ka ce sai ka matsawa kanka ka hau wannan dutsen da ake kira Jabalur Rahma ɗin nan ma bid'a ne cikin addini. To za ga galibi waɗansu alhazai daga waɗansu bangarori na ƙasar nan har kokowa ake wajen hawa wannan dutsen, har ma daga waɗansu ƙasashe, India, Pakistan, akwai wanda suke canfa wajen ma, akwai wanda je wurin su yi kazanta ma, su yi bayan gida a wajen, wa'in sun dawo ƙasar su za su yi kuɗi. Kaga jahilci kenan, ga bid'a ga jahilci, mutum ya je wahala kuma babu lada kenan. Shi wannan dutsen ba shine Arfa ba, filin wajen shine mai Arfa. Kaga dai bana aikin haji an yi wajen miliyan 2 mutum alhazai suka yi aikin haji.
Akwai wata shekara da muke can wajen miliyan 2.5 aka yi aikin haji, amma tare da haka a cikin filin akwai inda ba dan adam saboda girman filin. Filin ya fi ƙarfin mutanen da suke zuwa, motoci da komai da ake a ciki, ga manya-manyan tituna duk a ciki, ga ban ɗakuna, ga wurin cin abinci, ga menene, amma duk da haka filin ya wadaci mutum sama da miliyan 2. To inda a ce hawa wannan dutsen shine aikin hajjin, dan Allah wannan dutsen mutum nawa zai ɗauka? Sauran kenan dutse wasu ba sai ba. To kaga cewa sai an hawa wannan dutsen ma kansa ba shari'a ba ne ba. Da haka sai a kiyaye wannan ƙwarai. Bayan rana ta faɗi wa dafa, sai annabi ya zabura. Wa qad shanaka lil qaswa zimama, al qaswa taguwar ta shanaka zimama, wato ya ja mata akalarta, ma'ana bai saki akalar ba balantana ta yi sauri. Hatta inna ra'asaha la yusibu mawrika rahli, saboda yadda annabi ke jan akalarta ya hana ta gudu, saboda ana tafiya cikin taro, annabi baya so ta yi sauri da yawa, waɗansu na tafiyar ƙasa, raƙumi ya fi sauri. Sai annabi ke so ya rinka tafiya tafiya da ta dace da masu tafiyar ƙasa, saboda harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Wannan jan ragamarta da yake yi ko jan akalarta da yake, hatta inna ra'saha, har ya kasance kan taguwar la yusibu mawrika rahlihi, yana samun masaka kafar annabi sallallahu alaihi wasallam. Maurik shine bayan ka sa sirdin doki, idan ka hau ba kuma akwai inda kafar kake sa ba ta dama, to shine maurik. Me ake kiransa da likafa ko likafa kenan. Har ya kasance wato kanta idan ta lankwaso shi dan annabi na jan ragamarta ko akalarta, har kanta na samu wato abin nan ɗinsa. Ka san ita maurik din tunda na doki da na raƙumi daban ne, na raƙumi a gaba ne, da haka in ya jawo kan raƙumin zai lankwaso har ya taɓa maurik din. Ina fatan kun fahimta. Wa yaqulu bi yadihi al-yumna, annabi yana nuni da hannunsa na dama. Yaqulu bi ma'ana yana nuni kenan, ishara ce da hannunsa na dama, yana cewa ya ayyuhan nas as-sakinata as-sakina, wato yana faɗin haka da baki kuma yana nuni da hannun cewa ya ayyuhan nas as-sakinata as-sakina, ya ku mutane abi a hankali, abi a hankali, a tafi a nutsi, a daina turin rediya, sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama ata hablan min al-hibal, duk lokacin da ya zo ya shuɗe wani hablan, wato wani tudu, min al-hibal, daga cikin tuddai. Ka san sahara idan iska ta taso za ga ta tare yashi nan, ta tare yashi nan gurin. To duk lokacin da ya zo zai haye wani tudu cikin tuddai na yashi, arkalaha qalilan, sai dan sakanwar raƙumin akalarsa hatta ta sa'ada, har ta samu damar hawa wannan tudun. Bayan ta hau sai kuma ya sake jan shi dai ya hana ta gudu, tunda in za ta hau tudu akwai buƙatar a sake ta kenan. Hatta atal Muzdalifa, haka annabi ya tayi har ya zo filin Muzdalifa. Fa salla biha al-maghrib wal isha, annabi ya sallaci magriba da isha'i bi azanin wahid, da kiran sallah ɗaya, wa iqamataini, da kuma iqama guda biyu. Wa lam yusabbih bainahuma shay'a, annabi bai yi wani sallar nafila ba tsakanin su. At-tasbih a nan gula ana nufin sallar nafila. Wa lam yusabbih bainahuma shay'a, abun nufi kaga magriba ta yi masa can a filin ina Arfa, tun da rana ta faɗa magariba ta yi, ta yi haka bai magariba a can ba har sai da ya zo Muzdalifa. Saboda ɗazu da rana ya haɗa la'asar da azhar ya yi jam'u taqdim, yanzu kuma zai haɗa magariba da isha'i jam'u ta'khir. Saboda haka sai ka zo Muzdalifa sai ka sallaci magariba raka'a uku, ka yi isha'i raka'a biyu. Da kayi wannan ka riga ka gama da ake gaba da Muzdalifa. Wannan dare ba abin da aka shar'anta maka kai, za ka kwanta ne kai ta barci har asuba, saboda gobe akwai aiki a gaban ka 10 ga wata. Kun gane ko? Sun mattaja'a, sai dai abin da malamai suka ce idan ka ga kayi jinkiri a hanya har za kusan kai rabin dare ko 12 baka zo Muzdalifa ba, ya kamata kai sallar da magariba da isha idan a hanya kafin ka zo. Da ko wata shekara da aka samu cinkoso, akwai alhazan da suka taso daga Arfa bayan sallar magariba a motoci, saboda cinkoson da ke hanya ba su ƙaraso Muzdalifa ba har sai bayan an yi sallar asuba. To kaga a nan gurin ba za ka ce ba ai dole sai da annabi je Muzdalifa yayi magriba da isha'i, lokacin sallah zai wuce sai ka yi ta. An gane ko? Wa kullama ata, na'am, mun karanta wannan ko. Fa salla biha al-maghrib wal isha bi azanin wahidin wa iqamatan wa lam yusabbih bainahuma shay'a. Thumma ittaja'a, bayan annabi ya sallaci magriba da isha'i sai ya dan kishin gida, Ya kwanta barci hatta tala alfajr, har ya zuwa lokacin da alfajr ya keto, wa salla alfajra, ya sallan asbahi, hina tabayyana lahu subhu, lokacin da asbahi din ta bayyana gare shi, bi azanin wa iqamatin, aka yi kiran sallah tare da iqama. Thumma rakiba, sannan annabi ya sake hawa dabbarsa, hatta atal mash'ar al-haram, har sai da ya zo wurin da ake kira al-mash'ar al-haram, wani dutse ne da yanzu yake kusa da masallacin Muzdalifa. Akwai babban masallaci a Muzdalifa, kusa da shi akwai wani ƙaramin dutse, wannan dutsen shine ake kira al-mash'ar al-haram. Shine Allah ke cewa fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum. Ko abin nan ma'ana dai ambaci Allah wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. To wannan dutsen shine al-mash'ar al-haram. Sai da annabi ya zo daidai inda wannan dutse yake. Yayin da ya zo wannan wuri me ya faru? Fastaqbala al-qibla, sai ya fuskanci al-qibla, fada'ahu, ya roki Ubangiji, wa kabbarahu, ya girmama Ubangiji, wa hallalahu, ya hailala. Falam yazal waqifan, bai gushe bai yana tsaye kar daguwarsa, ya fuskanci ɗakin Ka'aba, ya fuskanci alƙibla, hatta asfara jiddan, har sai da gari yayi sarari sosai, wato haske ya bayyana, rana dai ba ta riga ta fito ba. Fadafa, sannan sai kuma annabi ya tafi qabla an tatlu ash-shamsu, tun kafin rana ta huɗu. Wannan kwana a Muzdalifa ɗin nan wajibi ne cikin wajiban aikin hajji. Akwai malaman ma da suka ce ma rukuni ne cikin rukunin aikin hajji, dole mahaddaci sai ya kwana a Muzdalifa. Amma an yi rangwame ga mata da tsofaffi. Mata da tsofaffi idan suka zo Muzdalifa suka dan tsaya sha bayan sun yi sallar isha'i wajen 12 dare, sa iya tattara nasu tafi su je su kwana a Mina a tent ɗinsu, saboda dan gari ya waye su je su yi jifa cikin lokaci kafin masu ƙarfi su zo su tattake su. An gane ku? Haka waɗanda ke koro dabbobin da za a yanka gobe, su ma an musu afuwa, sa iya tafiye su in sun tsaya wani ɓangare na dare, ba sai sun kwana ba, sa iya tafiye su. Haka idan kana shugabantan ayarin tsofaffi din ko shugabantan ayarin mata, kai ne aminin rakabi, a to shikenan za su tafi, kai zaka tsaya ne? Ai kai ma zaka bi su ku tafi kenan, kai ma duk an maka rangwame. Amma dukkan mutumin da yake ba tsoho ba, ba mace ba, ba wani ma'abucin uzuri ba, yake kwana a Muzdalifa, to yanka ya kama shi, sai ya yanka dabba. Kaga alhazan ku galibi haka Muzdalifa ne yake kwana a Muzdalifa.
Ina ce ya je kwana a Muzdalifa ya ce.
Yake kwana a Muzdalifa ne duk wanda yake kai haka ka sa dan yatsa nan, idan ka balla haka shine al-khazf. Me muke kira sa wannan wasu? Me? Kai ce? To, kun dai fahimta. Ko da yare kuka ba shi yayi. Rama min batnil wadi, annabi ya rinka jifa ne daga gangare inda gudanar ruwa take. Summa sarafa ila al-manhar, bayan ya kammala jefan wannan duwatsu guda bakwai, sannan sai ya juya ya tafi ila al-manhar, zuwa inda ake yanka dabbobi. Al-manhar wurin da ake soke raƙumi, domin annahar shine sukar raƙumi, manhar wurin da ake soke raƙumi. Fa nahara, ya soke raƙumansa. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan annabi ya hau kan taguwarsa. Fa fada ila albayti, ya tafi zuwa kuma ɗakin Ka'aba a Makka. Fa salla bi Makkah adh-dhuhra, ya je ya sallam az-zuhr a Makka. Yace rawahu Muslimun mutawwalan. Ibn Hajar ya kasa kawo hadisin gaba ɗaya, sai ce Muslim da ya rawaito hadisin da tsawonsa, a nan dai shi ya gaji ya tsaya haka ya yi. Shi kan Jabir bai kare ba sai da aka je har ƙarshe. To wannan rana ta 10 ga wata, dama idan ka zo Mina ayyuka guda huɗu ne a gabanka. A nan gurin Jabir ya ambata mana guda biyu, bai ambaci na uku da na hudun ba. Aiki na farko ga shine jifa, zaka ɗauki duwatsu guda bakwai ka je ka jefi Jamratul Aqaba da duwatsu guda bakwai. Bayan ka gama wannan sai ka je ka yi me? Ka yanka dabbar ka ga mai tamattu'i ko mai kirani. Bayan ka gama yanka sai ka yi aski ko saisaye. Bayan ka gama aski ko saisaye sai ka tafi Makka, sai ka je ka yi tawafil ifada a siffar tawafin da muka ambata. Sai dai wannan na yanzu rukunin aikin haji ne, wancan na ɗazu mun ce masa tawafil qudum ne, amma na yanzu fa rukuni ne na aikin haji. Idan ka je ka yi tawafi siffar da muka ambata, ka yi salloli kawai guda biyu siffar da muka ambata, sai ka je kuma ka sake yin sa'ayi. Dan sa'ayin da ka yi ɗazu na umara ne, Ba na aikin haji ba, yanzu kuma wanda zaka yi na menene? Na aikin haji ne. Saboda haka sai ka je ka sake yin tawafi. To idan kai wannan ka gama, sai ka dawo Mina ka kwana. Kafin mu ce wannan wuri, yayin da ka zo kai jifa, ka yanka dabba, ka yi abin da ake kira at-tahallulul asghar. Jiya mun ce lokacin da ka je miƙati ka ɗauki ihrami, daga lokacin da ka sanya ihrami ka fara labbaik Allahumma labbaik, bai halatta ba ka kusanci iyalinka, bai halatta ba ka ɗaura aure, bai halatta ba ɗaura ma, bai halatta ba ka farauci dabba wadda take sarari, bai halatta ba ka sanya turare, bai halatta ba ka aske wani gashi a kanka, bai halatta ba duk ba mun daga abubuwan nan ba. To yayin da ka zo yau kai wannan jifar, kai yanka, dukkan waɗannan ababen kuma yanzu sun dawo sun zama halal a gare ka, sai abu guda ɗaya, shine kusantar iyali. Da kayi jifa, kayi yanka, ai daga lokacin ma zaka iya zuwa ka tube ihramin, ka sa rigar ka ta gida, ka sanya turare, ka yi ado, ka yi komai, komai ya halatta yanzu. Yanzu ko ka ga dabba, in dai a wajen hurumi ne, ka iya farautar ta, ya halatta. An fahimta ko? A wannan lokaci kuma ko da an daura maka aure babu laifi, ko da ka daura babu laifi, ko ka yi zawarci babu laifi a wannan lokaci. To amma ka kusanci iyali shine aka ce ba da waɗansu suka ce a'a, ko da kusantar iyali, a'a, ko da komai ya halatta, amma banda maganar neman aure din, tunda maganar neman aure na iya gadar da ɗaurin aure, ɗaurin aure na iya gadar da jima'i, jima'i kuma yanzu bai halatta ba gare ka har sai bayan ka je ka abin nan kenan, ka yi tawaful ifada. To inda saɓani yake shine, duk malamai sun yadda idan na yi guda biyu cikin waɗannan zuwa abin da ya sama, na yi abin da ake kira at-tahallul asghar, ne jifa, na yi yanka dabba, na yi tahallul asghar. To balantana kuma na yi jifa, na yanka dabba, kuma na aske kaina, kaga ai abubuwan ina cikin dai da at-tahallul asghar. To amma da a ce ɗaya ne zan yi fa, na yi tahallul asghar. Akwai malaman da suke da ra'ayin ko jifa kaɗai kai ya halatta ka cire kanka ka sa kayan gida, sannan ka je ka yi yanka, kai sauran abubuwa, ka yi at-tahallul asghar. Kuma suna da hadisai akan haka masu inganci akan wannan mas'ala. To lokacin da kai wannan ka gama jifa, yanka dabba, aski, shikenan sai ka tafi Makka, ka je ka yi dawafi guda bakwai, tawaful ifada kenan, shine rukuni ne cikin rukunin aikin hajjin ka. Ka yi sa'ayi a bisa ga siffar da muka ambata, rukuni ne cikin rukunin aikin hajjin ka. To sai ka dawo mai naka kwana. Idan ka dawo mai naka kwana, aka wayi gari, ya zama nawa ga wata kenan? 11 ga wata. Aka sake wayar gari 12 ga wata, aka sake wayar gari 13 ga wata. Waɗannan kwanakin guda uku ɗin nan, 11, 12, 13 ga wata, su ne ake kira ayyamun ma'adudat. In ka haɗa su da ranar sallah 10 ga wata da kuma wancan guda uku, ba su zama guda huɗu ba? To suna kira ayyamun ma'lumat. Waɗannan kwanaki kwanaki ne na cin nama da zikiri, kamar yadda manzo Allah ya ishara cikin hadisi. Dan saboda kun yanka dabbobi na hadaya, shikenan kowa zai ta cin soyayya yana ambatan Allah ta'ala kawai. To a wannan kwanaki 11 da 12 da 13 ga wata zaka je jifa. To amma jifar ta sha bamban da ta ranar 10 ga wata. Ta ranar 10 ga wata jamra ɗaya ka jefa da zuwa su guda nawa? Bakwai. Kuma ka yi wannan tun da safe, idan dawowarka daga mana hudowar rana ke da wuya ka zo ka yi. To amma a ranar 11 da 12 da 13, in ka tsaya har 13, za ka yi jifan ne bayan rana ta bar tsakiya. Dukkan wanda ya jifa kafin rana ta bar tsakiya ba ta yi ba, don lokacin ta bai ba. Saboda akwai alhazai da suke ɗiban mutane, akwai malamai da ke ɗiban mutane, musamman alhazan mu na Najeriya. Kawai ka ga wani malami ana girmama shi ya ja mutane yiwu tun ƙarfe 8 sun je sun yi jifa. Wallahi tallahi ba ta yi ba, don sun saba manzon Allah. To idan zaka je wannan jifa, zaka ɗauki duwatsu ne guda 21. Don kowane ɗaya daga cikin jamra ta ula zaka jefe ta duwatsu guda bakwai, na biyu zaka jefe ta duwatsu guda bakwai, na uku guda bakwai. Ka ga zama duwatsu 21. Duk duwatsun kuma su zanto ƙanana ba manya ba, wanda zaka iya ɗora su kan babban ɗan yatsa ka balla haka, irin wasa da yara suke na balla duwatsu ɗin haka, duk zaka iya wannan. To abin da ake buƙata a wannan lokaci, ka ɗauki wannan duwatsu 21, babu laifi ka ƙara safaya ko da waɗansu za su kuskure.
An fahimta da kyau? Idan ka je wurin jamra ta farko kana jefa Allahu akbar, ka jefa Allahu akbar, ka jefa ko bismillah Allahu akbar ko Allahu akbar kare ka jefa, har kai jifa guda nawa? Bakwai. Ka kare. Tsakanin wurin na farko da na biyu ai akwai dan tazarar tafiya, kila zai kusa daga nan zuwa wajen bakin titi. To idan ka tafi ka bar wuri na farko kafin ka je na biyu, sai ka tsaya ka fuskanci Ka'aba, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roƙon wa kanka duk alherin da kake so na duniya ko lahira, ka nemi tsari daga dukkan wani sharri na duniya ko na lahira. Idan ka je wurin ta biyu ka sake yin jifar duwatsu guda uku kan siffar da kai. Idan ka bar ta kan hanya ta uku ka sake tsaya ka yi addu'a. Idan ka je ta uku ka yi jifa kawai sai ka yi tafiyar ka. An fahimta da kyau? Idan kai wannan jifa yau ranar 11 ga wata shikenan, kuma baka da wani aiki sai gobe 12 ga wata sai ka sake yi. To daga ranar 12 ga wata in ka ga dama ka iya tattaro kanka ka dawo gida kawai kana jiran yaushe ne tafiyar ku. In ka an ce gobe za a tafi sai ka je ka yi tawafil wada, tawafin ban kwana. In ka ga dama kuma ka iya tsayawa har ranar 13 ga wata sannan ka tafi. Shine Allah ke cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. Wanda duk ya taho ya gaggawar tahowa a cikin kwanaki biyu a maimakon ya kai kwana ta uku yayi, wanda kuma ya jinkiri har ya kai na uku yayi. Amma dai abin da ake nufi limanin taka da na farkon da na biyu kowa sai in yayi takawa. Ba wai dadewar ko rashin dadewar ne laifi ba, a takawa ake bukatan a samu cikin dukkan abin da kai. An gane ku? To waɗannan kwanaki guda biyu ne guda uku ne da zaka yi amina, jifa dai gashi sai azhar ta wuce zaka yi. Tun daga azhar har zuwa lokacin faduwar rana. Idan rintsi yayi yawa ya halatta ka bari ma sai bayan magariba ka je ka yi. Sahabbai sun rinka zuwa bayan isha'i su jifa su dawo. Inda alhazan mu ke matsawa kansu rashin jagoranci mai kyau. Lokacin da muka zo na can mun fahimci cewa in za ka yi jifa ranar 11 ga wata, to mafi kyau ka tafi wannan jifar bayan sallah azhar. Saboda galibi tun da a rannan alhazai sun san ba tafiya za a yi ba, za a je a yi jifa ne a dawo Mina. Galibi ba sa tafiya sai bayan la'asar, sai bayan la'asar kaga cunkoso ya yawa. In ka je bayan azhar ba cunkoso da yawa. An gane ko? In ka je bayan azhar ba cunkoso da yawa. Amma ranar 12 ga wata tunda galibin ranar tafiya ce, to a wannan ranar mafi kyau ka bari sai bayan la'asar likis sannan ka tafi. Duk sun zo sun yi jifa sun wuce maka abinci. In ma duk wannan cunkoso ya yi maka yawa ko da ranar ne ko da meye, mafi kyau ka bari bayan magariba ka je kai kayanka, ko bayan isha'i ka je kai kayanka, duk ya halatta. Amma sai ga alhazai mata sun yi ci mara, wannan ta riƙe kugun wannan, wannan ta riƙe kugun wannan. Waɗansu da wannan ɗamarar da suke ci cewa ba za a raba su ba, nan suke mutuwa. Saboda mai sun ci ɗamara da juna sun yi kamayya ba kai saka raba su ba, kuma a nan suke kashe waɗansu. Saboda wani ɗan dattijo ya taho ya zo da sun ya wuce, an canja masa direction, an shiga da shi sai yadda hali sai a tattake mutum kaga mutum ya mutu. Galibi wajen jifa ake mutuwa. Duk da cewa duk shekara sai kaga alhaz su hukumar Saudiya suna ƙara fada da wajen, suna ƙara gyara al'amura, suna ƙara fito da hanyoyi na yadda za a kare kai daga abubuwa. To amma dai cunkoson mutum miliyan 2 dole za su fita daga ƙarƙashin control ɗinka duk yadda ka iya. To abin da nake so in faɗakar a nan gurin shine waɗannan kwanaki guda uku na Mina, galibi alhazanmu idan suka je barna suke a waɗannan kwanakin ba ƙarama mai yawa, ba ƙarama ba, maza da mata. Akwai wanda suke yin tufafi suna bayar da wannan wuri kamar na nunin kaya kawai. Daga ranar da aka ce an je an yi jifa an dawo an cire an sa kayan gida ɗin nan, to shikenan kayi ta ganin nan gurin namiji ya tsaya da mace, nan namiji ya tsaya da mace. Abun kunyar wannan da wuya ka gan shi a wata ƙasa in ba a Najeriya ba. To duk wanda ya ga wannan ya kamata ya al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ko da za a saurare shi ko ba da za a saurare shi bai sauke nauyin da yake kansa. Saboda rashin da'ar da za ga ana yi abubuwan ana saba Allah da yawa a wajen. Allah ko ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, an bato ne na zikirin Allah, ba kwanaki ne na ambatan Allah, ba kwanaki ne na yin fito na fito da Allah subhanahu wataala ba. Kuma da yawa sai ka ji mutum na kalma ta jahilci cewa to ai an riga a tunda dai mun riga mun gama aikin haji, ai an soke duk abin da muka yi bayan sai dai sabon fayil. Wa baka tabbas din an soke na daɗin? In ma ka faɗi wannan shaida shi na cewa aikin hajjin naka ma da wuya in ya karɓu. Shaidar an karɓa aikin ka shine a ga ka risna wa Allah, ka canja al'amuranka.
Amma kana shirin zaka dawo ka yi tsiya, kowa ya san ba karɓa na da ba kenan, na da ma ba karɓa ba, sai da hali kawai. To yana jin wannan shine dan jerin abin da ya shafi aikin haji a jere da muka gaishe haka. Duk da hadisin Jabir ya takaita, amma dai wannan jerin yayi. Yanzu kawai abin da zan shine in ba ku dama na tambayar akan abin da aka yi ciki don mu sake fito da wasu ababai fili bayan an yi kira sallah.
Kaman da aka zo aka yi, aka taso, aka zo aka yi wanka, kuma aka shiga harami. Lokacin da aka hau mota, lokacin da aka fara tarbiyya, idan ana cikin yin aka gaji, yawanci a zama yanzu sai a daina, kuma sai a ma a kama tafi kafin a shigo maka. Don an taso
To ai ka riga ka ji wannan cewa dai akan hanya mutum zai ta yi ne. Kaga duk wani abu da gan kishiyar haka ai ba sai ka tambayi hukuncin sa. Da haka dan mutane sun yi ta hiran su akan titi, kai zaka yi cigaba da talbiyar ka. Ai ba ta aka yi talbiya sai mutane kun yi tare ba. Asalin talbiya kowa zai tashi ne. Yi tare mu rinka fara tare muna karawa tare, wannan bid'a ne. Ni zan yi tawa, kai kai taka, wancan ya tashi. Ci gaba da ta biyu.
Sai na biyu kuma da wajen da aka kafin a je wajen wannan dutse za a ɗauki dawa ko wani zane haka da aka yi kafin a je wajen wannan dutse, daga nawa ake fara tawafi, kuma in ka gama da ka gida
Na fara dawafi, to ai duk saitin sa ne wannan zanen da aka yi, ai saitin shi Hajar al-Aswad din ne ai. Shi yasa ni ma bace dole sai ka ji Hajar al-Aswad. Matakai guda nawa na baka? Guda uku. A gani. Gwargwadon yadda ka samu kanka a ciki. In mutum ya samu kansa zai je ya sumbace shi kenan, in kuma taro yayi abin nan sai dai ya shafe shi ya sumbata shi kenan, ba haka ba daga inda yake nuna.
Sai na biyu a uku kuma. Idan aka zo ran 10 ga wata aka zo aka yi wannan jifa. To yawanci a yanzu wasu gangaro a kafa ko su shiga mota, idan an zo Makka an yi dawafi, sannan kuma sai a zo a yi aski, sannan sai an koma Muzdalifa kuma ai an koma Mina sannan ke.
Duk yayi. Wannan rana ta 10 ga wata abin da ake so ka fara yi jifa, sannan sai yanka idan aikin hajjin da kai wanda ake yin yanka ne, kira ne ko tamattu'i, sannan sai aski, sannan sai tawaful ifada. Amma inda zaka gabatar da wannan akan wannan kuma ya halatta. Wani ya zo ya samu annabi ke cewa na je na yi yanka kafin in fara jifa, annabi ce la haraj. Wani ya ce na je na yi aski kafin in yanka, annabi ce la haraj, ba laifi. Duk abin da ka fara yi akan dan uwansa babu laifi. Da haka alhazan da suke zuwa wanda sun yi jifa sai su wuce su yi dawafi, sannan su dawo su yi yanka ko su yi aski daga baya, duk ya halatta. Amma abin da ake so ka jeranta su a haka, farko jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan dawafi. Amma inda zaka dora ɗaya kan ɗaya kuma babu laifi, yayi. Na'am.
Malam, tambaya na shine, ya halatta mutum yana aikin hajji ya azumi?
A idan mutum yana aikin haji babu wani azumi da zai in ba azumin da ya shafi aikin hajin ba, kamar mai tamattu'i wanda baya da abin da zai yanka na hadaya. Allah ce fa siyamu salasa ayyam fil haji wa sab'atin idza raja'tum, zai ko azumi kwana guda uku a aikin haji da ya dawo gida ya bakwai. Kaga wannan zai yi aikin zai yi kenan a cikin wannan kwanaki. Ko mutumin da zai yi azumi na fidiya wanda muka yi bayanin sa jiya, aha, to shi ma kaga zai yi wannan cikin kwanakin haji. Amma kawai ka ɗauki azumi na nafila ba sunnanta maka wannan ba, baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Gata malam, shi jifan nan akwai siffan yadda ake so a riƙe dutsen ne ko kuma duk yadda mutum ya riƙe?
Duk yadda ka jefa dutsen yayi, ba a ce dole sai ka riƙe da wannan yatsan ba. Ai wani baya da wannan yatsun sai ya yaya. Kai dai ka jefa ake so. An dai faɗi siffar dutsen ya zama ƙarami, kar ya zama babba. Akwai wanda suke jahilci ma idan suka je sai su ɗauki manyan duwatsu, suna ganin tunda jifan shedan ne bari su more sosai. Wani ma takalmi zai jefa, wani ya haɗa duwatsu da yawa ya watsa haka gaba ɗaya. Duk wannan kaga wasa da ibada ne wannan. Idan Allah ya tsara maka abu ko manzo Allah ya tsara maka yadda ya ce kai haka za ka yi, ba kai yadda kake so ba. Kuma abin da ya kawo wannan ɗaukan cewa jifan shedan ne, ba wani littafi na addini da ya ce wannan jifan shedan ne, ramil jamarat kawai ake cewa, amma ba jifan shedan ba ne ba, ba jifan shedan ba ne ba. Na shedan zai tsaya ku yi ta jifarsa, ya fi kowa ya zai ba zai gudu ba shi. Na.
Ya halatta kenan mu wanda ba su je haji ba a nan ran 14 ga wata za su iya yanka? Misalin da aka yi.
Ban ji ba.
Ita ya halatta kenan wanda suke da gida ran 14 ga wata ma za su iya yanka?
To me hada alakar wannan da wancan? Ai can wurin bai yi maganar yankan sa ma cewa za su kai har 14 suna yi.
A yawon tashrik take.
Tambayar ka a wajen aikin hajji take, amma so kake kai dabara sai ka alakanta. Zan baka ansa, amma ka san na gane. Dan kana ta baka ka ɗauka ka kifa ne. Na gane. Layya ana yin ta ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata. Shin ya halatta mutum zai iya yin ranar 11 da 12 ko kuma dole sai 10 ga wata? To akwai saɓani mai ƙarfin gaske kan wannan. Abin da nake nufi da mai ƙarfi, wato ja'in ja ta fuskar dalilai. Akwai waɗanda suke ganin cewa daga ranar 10 ɗin nan ba za ka yi ba, in dai ta riga ta wuce ka kenan. Ina jin cikin wannan masu ra'ayin akwai Ibn Hazm, sun zafafa ƙwarai da gaske kan cewa za ka ƙara akan ko ba za ka ƙara ba. Akwai malaman da suke ganin za ka iya yi a cikin dukkan waɗannan kwanaki da ke kira ayyamu tashrik, wato tun daga ranar 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13. Amma dai mafifici, tun da annabi bai taɓa ƙetare wannan rana bai ba, to kuma bai kamata ka ƙetare ta ba. Mafifici kenan, dan shine mutum ya fita daga cikin kokonto. Na'am, bismillah.
Wannan ayan inna safa wal marwa ɗin ya zama dole ne mutum
ya karanta? Ba dole ba ne ba, mustahabbi ne bisa ga wani zancen, wani zancen kuma dole ne. Dan idan muka ɗauki malaman da suke cewa, muka ɗauki zancen malaman da ke cewa duk abin da annabi ya aikata ya zama wajibi, mun yi wannan bayanin.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta shine, bayan tawafin nan guda uku, idan mutum yana aikin hajji zai iya yi wasu tawafi bayan waɗannan guda uku?
Waɗannan guda uku ne kawai aka saka inda ya dawafi ne lokacin aikin haji, ko ka yi tawaful qudum da tawaful ifada da kuma tawaful wada, su ne aka sunnanta maka. Amma idan ka zauna a Makka, menene mafi falala da ya kamata ka yi ta yi tsakanin dawafi da sauran waɗansu zikirai? Waɗansu malaman suna ganin ka yi ta yin dawafinka, duk lokacin da ka yi dawafi guda uku ka yi sallah guda biyu ka kare kenan, sannan ka ga dama an jima ka sake. Akwai bambanci tsakanin maimaita dawafi da yawa da kuma cewa mu sake umara. Dan akwai waɗanda suke sake umara sai su yi aikin haji kuma sai su tashi su je, sai su fita su je Tan'im su sake ɗauko ihrami su zo su sake yin umara. To wannan da yawa daga cikin malamai sun ce biɗa ce, sai dai in ka sake yin wata sabuwar tafiya ne kafin ka sake wata sabuwar umara din. Don in har kana so ka yi umara din, to sai ka yi aikin hajjin da yake akwai umara a ciki, shine tamattu'i ko kirani. Amma alhazanmu na Najeriya dan wayo sai su yi ifradi, tunda ifradi babu yanka ciki ko ba kashe kuɗi, sai ka yi ifradi. Kuma idan ka zo Makka za ka yi kwana 3 ko 4, kuma sai ka fita ka je Tan'im ka sake ɗauko ihrami ka zo kuma ka yi umara. Wai so kake ka cewa mai tamattu'i yadda kai aikin haji da umara, ni ma na aikin haji da umara. Shine Ibn Taymiyyah ya ce ai kai umarka da kai ta biɗa ce, dan saboda kayi ta ne bayan aikin haji. Shi ko wancan mai tamattu'i yayi ta tare da aikin haji, ya fara yin umarsa na aikin haji. In kana so ka dace da sunna sai ka dawo garinka, sai ka sake sayan tiket, sai ka tafi umara, sai ka je ka yi. To shikenan mun yadda.
Sai dai malam ba kai bayani ifradi ba, biyu kai bayani.
Ifradi ban yi bayanin sa ba dan kila bayani zai ƙara zuwa nan gaba. So da ke sai mun je ƙarshen babun sai mu karkare. Dan gaskiya akwai magana kan ifradi. Ya tabbata dai annabi lokacin da ya zo ɗaukar ihrami ya ce da alhazai, ya ce wa da sahabbai, wanda ya ga zai yi ihrami da aikin haji kadai yayi, wanda ya ga zai aikin haji da kira da zai harama kai da umara kadai yayi, wanda ya kuma zai hada umara da aikin haji yayi. Kaga da kirani da bai ya ba da izini. Haka aka taho tun daga Zulhulaifa ana zuwa Makka, sai annabi ce to duk wanda ya riga ya koro wanda bai riga ya koro dabbarsa ba, to ya yi umara ya yi aski, wato ya mai da aikin hajjin sa ya zama kenan tamattu. Wanda ko ya riga ya koro dabbarsa ya ci gaba da zama cikin ihramin sa, ya zama mai kenan ke kirani. Sahabbai suka ɗan yi jinkiri suka yi ƙyale shi. Annabi ya sake jaddadawa, sai da ya jaddada su wani adadi, ya ce duk wanda aikin haji kawai ya ɗauko na ifradi ya dakatar da shi yanzu, tun da yayi dawafi yayi sa'ayi yayi aski ya mayar da shi umara, ya saka ansa da gidansa ranar 8 ga wata ya sake niyya ta ɗaukar aikin haji dan ya zanto ta mutu yayi. To kaga wannan Imam Bukhari yayi babi akan haka, Abdul Ghani Al-Maqdisi yayi babi akan haka cikin littafin sa Umdatul Ahkam, waye waye sun yi babi akan haka. Saboda haka Imam Ahmad ya matsanta ƙwarai da gaske cikin malamai magabata cewa lallai yanzu idan mutum yayi ifradi to a matsa masa da ya je yayi sa'ayi to shikenan ya mayar da shi umara dan ya sake ɗaukan aikin haji, sai dai tamattu'i.
Sai Ibn Hazm kansa Albani suna ganin yanzu gaba shi gaba ɗaya ifradi mansuhi ne, annabi ya shafe shi tun da ransa, da haka yanzu ba magana ifradi, sai dai ko tamattu'i ko kirani. To wannan matsala ce ta rikici ta fuskar ilimi, shi yasa ban gwangwaza ƙofar ta badan kar ta jawo mana wadansu ababa, amma ka tabo ta ba yadda za mu yi. Sai dai idan mun zo ƙarshen aikin hajjin sai in tara mana maganganun da malamai suka yi a taƙaice, sai in ba mu su shiga ƙasar, shikenan mun huta, wani ba zai kara tambayar mu ba.
Assalamu alaikum.
Wannan yake cewa
Assalamu alaikum. Ina tambaya malam game da
ina jin ka.
Game da kamar masu biya kamar kuɗin hanya a gwamnati, kamar a bara haka na banki ake bara sai yana da kyau. Kuma kamar da ake biya haka a banki kuɗin hadiya.
A biya me? Me ake biya a banki? A can ba?
Eh, kuma an aka ban maraƙon suke je su hadiya a wani abin kamun a je a shiga aikin Makka.
Yana da kyau ƙwarai da gaske. To a nan kuskure yake. Hadaya da ake biya, kasan su ƙasar Saudiya sun yi tsari, akwai ofis daban-daban inda zaka je ka biya hadayar ka irin abin da kake so a yanka ma. Za su ce ma mafi ƙarancin dabba ta ƙarshen kasa kaza ne, in ka ga dama kuma zaka sai ta kaza, zaka sai ta kaza. Sai ka ba su kuɗi sai su baka abin nan receipt cewa ka riga ka biya. To dukkan wannan abin da ka biya, gwamnati ta riga ta yi tsari ga wurtacce wanda a ranar 10 ga wata da sunan ka ɗin nan da kasa da adireshin ka da komai za a yanka a madadinka, a raba naman ga mabukata duk a madadinka. Gwamnati ta yi haka don sauƙaƙe aiki. To duk wanda ya wannan ya halatta da fatawar malamai, saboda an bi tsari ne wanda aka tsara shi. To amma abin da waɗansu malamai ke ba da fatawa shine idan mutanen mu suka je suka yi a wato umara, suka sauke umararsu, suna jira 8 ga wata su ƙudiri niyyar aikin hajji daga masaukansu su tafi Mina, wanda suka yi tamattu'i kenan. To sai waɗansu malamai ke ba su fatawar a wannan zaman naka na Makka ya halatta kai yanka tun kafin ranar 10 ga wata ta zo. To wannan duk wanda ya yanka, yankansa bai ba, sai ranar 10 ga wata. Maganan da suka dogara da ita magana ce da'ifiya, an kawo ta cikin sharhin Mukhtasar Khalil. Ko da a mazhabar Malikiya min ghairil mashhur ne, maganganu guda uku ne, wannan ita ce tafi kowace da'ifanci akan mas'ala. Da haka duk wanda ya baka fatawar cewa ka yanka dabbar ka kafin ranar 10 ga wata, kar ma ka saurare shi, don in ka yanka ma bata yi ba, dan lokacin ta bai ba. Yadda ka san yanzu ka tashi kai sallan asubahi ta gobe, ta yi yanzu saboda me? Lokacin bai ba, da haka bata yi ba kenan. Yadda ka san ka sallaci azhar ƙarfe 9 na safe, kaga dai lokacin azhar bai ba, dan rana bata bar tsakiya ba. Ababai guda huɗu ake a wannan rana kamar yadda muka faɗa: ga jifa, ga yanka, ga aski, ga tawaful ifada. In ka jawo ɗaya kafin ranar ka ce ya halatta a yi shi, kana nufin sauran ma sun halatta. In haka ne ba sai ka je ka yi tawafi ba kafin ranar, kar ka jira cunkoso zo same ka, ko ka yi jifa kafin ranar, ko ka yi aski kafin ranar, kaga duk ba wanda zai baka wannan fatawar. To dan me zai keɓance ɗaya baka fatawa bayan a haɗe suke kuma rana ɗaya ake yin su? Da haka wannan gaskiya kuskure ne. Duk waɗanda ke ba da wannan fatawa za a ƙyale musu fatawarsu, dan kuskure ce, ta saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa wai ita umara tana da keɓantaccen lokaci kamar aikin haji? A'a, umara ba iyakance mata lokaci ba, duk kwanakin da kaga dama zaka iya zuwa ka je kai umara ɗinka, ba iyakance mata watanni ba, cikin kowane wata kaga dama zaka iya yinta. Sai dai umara wadda tafi kowace falala ita ce umara da aka yi ta cikin Ramadana, saboda annabi yana cewa umara cikin Ramadana kamar aikin haji ne tare da ni. Wanda ya umara cikin Ramadana za a ba shi ladan kamar ya aikin haji, ba ma aikin hajin ba shi kadai fa, ya yi tare da annabi. To amma duk wannan abin da yake nunawa, ka yi abin da dukiya ta halal, kuma ka yi shi bisa ga kyakkyawan niyya, kuma kar ka kallafawa kanka ka ci bashi akan abin da Allah bai dora maka ba. Saboda gararin mu shine duk abin da ya zo na addini kuma sai mu mayar da shi ya zama yayi, sai mu fitar da shi daga ɗanɗano na ibada sai ya zama yayi. Yanzu akwai attajiran da duk shekara sai sun je aikin haji, kuma sai ya biya wa wani adadi na mukarrabansa masu masa fadanci suna riƙe masa takalmin za a shiga masallaci. Ko baya da kuɗi sai ya ci bashi yayi, saboda yana ganin in ya kasa abokanansa za a yi masa dariya cewa wane ya kwanta dama bana.
Haka in an zo umaran ƙarshe, kwana 10 ƙarshe na Ramadana, ko a banki sai ya je ya ci bashi na riba ya tafi. Saboda menene? Saboda kar abokanan su ce wani bana ya an bar shi a ƙasa. To kuma wani sai ga ya biya wa mutum biyu ko uku, a ce da ya biya musu an tafi aikin haji, ya biya musu an tafi umara. Wani tufka da warwara, kila iyalinsa ma suna cikin kwana da yunwa saboda mako ne da shi, kila makwabcinsa gashi ne na cikin rashin lafiya. To kullum in za mu yi aiki na falala sai mu duba menene abin da aka fi buƙata sama da mu abin da muke so. Dan duk abin da ka sa bunƙasa ta shiga ciki da nuna isa, to sai ka rasa ladansa. Kaga wannan zuwa umara duk shekara, zuwa aikin hajji duk shekara, akwai wani nuna isa da ya shiga cikin zukatan mutane ba tare da sun sani ba. Ainihin aikin mai kyau ne, amma shedan ya shiga ya bata musu aikin. Sai mutum ya riƙa jin ai in ban je ba za a ga ban je ba. Waye za ka ga baka je ba? Ba fa Allah ne kake tsammanin za ka ga baka je ba ya damu. A'a, wai mutane za su ga baka je ba bayan an saba gani da gani, yanzu ka je dan su kenan. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To da kai wannan ka biya kuɗi naira 100,000 tsakanin tiket da kuɗin abincin ka kila har 120,000 da 50. In ka zo ka ware wannan naira 100,000 za ka taimaka wa talakawan da suke makwabtanka. Dan Allah rai nawa za ka rayar? Suna da yawa. Fakirai nawa za ka sa su ji su ma sun ji a jikinsu? Wani na nan gidansa yana masa wahalar shiga, dan in zai shiga babu kuɗin cefa ne, za a yi masa sababi, dole ya tsaya a waje sai ta yi bacci ya shiga. To amma wallahi daga ranar da Allah ya taimake ka, ka sa imani cikin zuciyarka, ka bashi buhun masara guda ɗaya, ka bashi buhun shinkafa guda ɗaya, ka bashi na gero, ya zai ji shi? Wallahi sai ya karkace hularsa haka da ƙarfi zai shiga gida, saboda yana da yanci. To amma sai mutanen mu su kin wannan, sai su kama wani abu daban wanda ba shine mai muhimmanci sosai ba. Allah ya fahimtar da mu mu gani. Wa alhazan da za su tashi daga Kano ina ne mikatin su? Ka ce wanda za su tashi daga Najeriya gaba ɗaya mana. Wannan kuma ai mun faɗa tuntuni ko? Mun faɗa a cikin darussan baya, ka nemi kaset ɗin baya zaka ji. To waɗansu tambayoyin da ya ba sa rubutuwa sosai da sosai, don haka in kuka ji na kasa karanta rubutun ne ya cakuɗe da yawa. Duk dai wanda ke hannuna dai kan sun kasa karantuwa. Sai mai guda ɗaya wanda yake cewa wannan sai in babu wata tambaya sai ita, babu wata tambaya sai ita, sai mu riƙe da ita.
Malam,
In babu wata sai mu.
Malam, tambaya ta ita ce dangane da maganar jefa ɗin nan.
Eh.
Da kamar yadda wancan na sumbanta wanda aka ce ko da baka samu kaiwa ba, da ya kuma kamar shi jifa ɗin, tunda akwai wannan gurin da ake jefa kenan wanda za a jefi dutsen gurin.
Oh, haka ne.
To idan dutsen mutum bai kai ba, ina nesa daga can akwai guri kewaye.
Shi wannan wurin jifa idan ka je za ka ga an yi kewaye haka da suminti, a tsakiya an tayar da wani rodi na suminti wanda shine wannan abin da ake jifa din. To ba ta aka yi wannan rodin na simintin da ke tsaye, wannan fila din sai ka same ta ba. In ka jefa dutsen ya fada cikin wannan kewayen, in dai ya fada cikin wannan cycle din ka samu wurin kawai ake so ya fada, ba lallai ne sai ka samu wannan ginshikin na simintin ba. Ka fahimta? Idan ka jefa bai fada ciki ba ne to ya kuskure, banda wannan sai ka ƙara wani kenan. Duk wanda ka kuskure sai ka sake maimaitawa. Shi yasa ɗazu sai in ka ɗauki guda bakwai sai ka ɗauki kuma safaya ka tafi da su, don saboda ko za ka jefa ta karkace sai ka sake jefawa. An gane ko? Na'am.
Za malam, kamar shi wannan sumbantan Hajar Aswad ɗin nan, wanda aka ce idan ba samu dama mutum zai iya taɓawa da hannunsa ya wannan.
Eh.
Idan kuma bai samu dama ba zai yi nuni kenan.
Eh.
To ko da ya fara da wani kala daga farko, da ya zagayo kuma sai wannan kalan ya gagara.
Da matsala kuma da shi ba.
Eh.
Zai canza da wani kala ɗin?
Ƙwarai da gaske. Misali lokacin da ka zo da farko za ka fara ɗawafi ba cinkoso sai ka sumbace shi, kafin ka zo zagaye na biyu kuma an zuga an cika, ba za ka iya sumbata sa ba sai dai ka taba da hannu, ya halatta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma wani abu da ya kamata ku gane, jikin ɗakin Ka'aba guda ɗaya wuri biyu ake tabawa, daga Hajar al-Aswad da ake sumbatar sa sai wurin da ake kira Rukunul Yamani. A Rukunul Yamani ita ce kusurwar yamma maso kudu wadda ke baya da Hajar al-Aswad ɗin kenan. To ita wannan ba sumbatar wurin ake ba, kawai shafa wurin ake da hannu a wuce. In taro ya yi taro ma ko nuni ba za ka yi ba sai ka wuce kawai abinka. In ka ba taro da yawa ka bata kusa da ka shafa wajen.
To jikin ɗakin Ka'aba gaba ɗayan nan ne annabi ke tabawa. To amma dan sa Alhaji sai ga ko jikin wannan kyaure su shafa, su shafa jikin su, ko ina su yi tabarruki. To duk wannan ba daidai ba ne ba. Abinda annabi ya sunnanta mana shine wannan. Na jin hadisi zai zo kan wannan ba nan gaba cikin darasin mu na gobe. Malam, daga kai shikenan, daga kai shikenan.
Tambaya ta shi ne kamar yadda a bayani ake jaddada niyya.
Eh.
To kamar yadda misali mutum ya taɓa zuwa aikin hajji, sai aka zo aka ce masa za su tafi aikin hajji amma za su wa wani, ma'ana za su yi wa gwamnati ko za su yi wani mutum wanka da so. To idan mutum ya je aikin hajjin nan, ga dai da abin da aka yi ce za su yi. To misali mutum ya tafi wannan abin aikin hajjin sa yi koko wannan buƙata da aka yi.
Misali gwamnati ko wani ya biya maka kuɗi, ya biya wa mutum kuɗi dan ya je aikin hajji ya masa addu'a. Idan mutum ya je aikin hajjin, kana nufin yayi ko bai ba? Aikin hajjin sa yayi in yayi shi da kyakkyawan niyya. Su da suka biya kuɗin su ne jahilai. Dan ba a ce ba sai an je maka an yi addu'a ake karɓa, sai mutum ya je maka ya addu'a ba karɓa ba, ya Abuja karɓa. Ya danganci shi wanda ya addu'a, me ya karanta kuma da wace niyya ya roƙi Ubangiji, ko me ya roƙi Ubangiji. Duk wanda ya roƙo kan abin da yake zalunci, Allah baya taimakon azzalumai. Ko cikin Ka'aba ya je kwana 40 yana yi, ba za su saurare shi ba. Su kaga jahilci ne a yanzu wannan kamancece ne da addinin Yahudu. Yahudu ko da Sara su ne in suka yi laifi za a ce udkhul masjid, udkhul menene abin nan sujjadan menene, ku shiga ɗakin abin nan daki, dole sai sun shiga Baitul Maqdis. Wa udkhul babu sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum wa tayakum. Amma mu duk inda muke ka roki Allah, Allah zai ansa maka. Duk inda kake. Yanzu meye mafi girman ibada? Sallah. To akwai addu'a a cikin ta. Sallah ko duk inda kake kai tayi, ba sai ka je Ka'aba ba. To dan me sai mu ce addu'a sai mun je Makka? Wannan jahilci ne kawai. Jahilci ne na 'yan kasuwanmu, jahilci ne na jami'an gwamnatinmu. Da kuma su kuma su kuma malaman suna ribatan wannan jahilcin, ba sa dora su kan gaskiya. Amma inda malamai ne na gaskiya sai su faɗa musu cewa waye ce sai an je ɗakin Ka'aba? Ai ba sai an je ɗakin Ka'aba, duk inda kake ka roki Allah, Allah zai iya ansa maka. Kaga malaman ya kamata su faɗa musu wannan, sannan su bayyana musu cewa wane ne ce sai an sauke Qur'ani. Addu'a ko baka sauke Qur'ani ba kai, Allah zai karɓa. Kaddara da Hausa kace ya Allah kai mun gafara, ya Allah ka ji kaina, ya Allah kai mun kaza, shikenan Allah zai karɓa. Abin da ake buƙata tsarkake niyyar ka kai tsakaninka da Ubangiji cewa lalle ya cancanta ka roƙa, kuma banda shi ba wanda ya sai an sa maka. Kuma ya zanto abin da kake roƙon sa kai abu ne na gaskiya, ba zalunci ba. Wallahi duk abin da mutum ya roƙa na zalunci Allah ba zai ansa ba. Ba an soke Qur'ani so miliyan nawa ba, me ta faru kuma? To kaga duk wannan ishara ce da ke nuna mutane.
Wani ya gama.
To a ga wani malami nan gurin ya kurkudo ya shigo, bismillah.
Mutum zai yi aikin hajji, to ya yi abin da zai haɓa a jikinsa, ya fesa turare, ya je ya yi aikin hajjinsa ta yi.
A ƙwarai da gaske, in dai lokacin da zai ihrami, sai ya fesa turare jikin kayansa da zai sa na ihrami, sannan daga baya ya sa kayan suna ƙanshin turare ya ci gaba aikin hajjin sa yayi. Amma in bai fesa turare ba har sai bayan ya sa kayan ihramin sannan ya fesa turare, to sai ya yanka. Ka gane ban? Ai maganar da mai tambayar nake shi kan aiko shi akai da ita ga. Ai ga daga tambayar ba ta shi wuce ba. Ni ma an san da wannan aiko shi yake.
Allah shi maka wata bai da fara jiya. Ka ɗauko za ka fara za ka ansa kenan, sai malam Dawud ya abin nan, a sai malam Dawud ya fara tambiya. To ka ansa ta ba shikenan ya tashi.
Ita ce me?
Wajen biya kan siffar tufa ne kuma ba zan iya riƙe ba, tuna ba ba ƙara tambiya ba za ka yi tambayar can.
Tufafin da za a sa ka ce za
Yawo tufafin za sa ne.
Na aikin haji ko na me? A to ai mun karanta a baya tufafin da za a sa, al-izar war rida ko?
Eh, amma kun fara an tambayar ka fara kenan sai malam Dawud sai ya
To ba zan iya tunowa ba gaskiya, in dai ba wanda ya tambayar ne ya iya tunowa ba.
Wanda na cewa akwai wani siffa ne da musulmi ya kamata ya fita da ita wajen ibada ko kuma ba.
Wato wannan yana magana ne ga mai tambayar kenan. Abin da yake cewa shin akwai wani siffa ne da musulmi ya kamata ya sa ta fuskar tufafi wanda zai fita da shi wajen ibada ko kuwa? Da tambaya ce mai muhimmanci. Na san abin da ke kawo wannan shine waɗanda suke sanya ƙananan tufafi Zo masallaci sa ai ƙaramin shirt ko wani wando wanda zai matse shi haka, musamman dai samari haka, shine yake sa a kawo irin wannan tambayar. A gaskiya musulunci ya tsara musulmi yadda zai sanya tufa. Abinda ake buƙata, siffa ta farko ta tufa ya zanto ta suturci al'aurarka, ya zanto ba ta suranta jikinka. Tufan da ta zanto cewa ta suturci al'aura, ba ta suranta jikinka, kuma sinadarin da aka yi tufafin da shi ba zinari ba ne ko abin da yake shari'a ta haramta, to ya halatta ka sanya wannan tufafi. Nassi bai zo ba cewa dole sai babban riga, dole sai kaza, dole sai kaza. Abin da ake buƙata shine mai rufewar sutura. Sannan wani abu na uku mai mahimmanci, ya zanto tufar nan ba ta yi kama da tufafi na kafirai ba, tufafi ne na mummunai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. To galibi masu sanya ƙananan kaya, abin da suke gani cewa ai shi imanin ba a riga yake ba, a taƙawa hahuna. To su kuma waɗanda suke ƙoƙarin hana su suna ganin waɗannan ba kaya ne ba na kamala, ya kamata su sanya kaya na kamala. To a nan abin da muke so mu ce shine duk tufafin da ya rufe al'aurarka kuma ya zanto bai suranta jikinka ba dan bai zama mai matsatsi ba, kuma ya zanto bai yi kama da tufafin kafirai ba, to ya halatta kai musulmi ka sa. Amma duk tufafin da zai suranta al'aurarka ko ya kasance bai rufe al'aurarka gaba ɗaya ba, za ga mutum ya sa shi karama, idan ya ruku'i gadon bayansa ya bayyana. To kaga wannan ai shi ma riga san bai sanya tufafin da zai sallah da shi ba. Ko ya sanya mando matsatse wanda baya iya sakewa a sujuda ko a ruku'i da wannan wandan saboda ya matse shi, shi ma nan duk bai halatta musulmi ya sa wannan ba. Wandan da zai rinka bayyana tudun da ke jikinka, wannan duk bai halatta mutum ya sa shi ba. Ko ya kasance tufafin da an gan su an riga an san mafiya rinjayen masu amfani da wannan tufafi ba musulmi ba ne ba, to haka bai halatta musulmi ya sa su. Akan wannan ne Ibnu Taymiyya ya littafin sa Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, cewa in dai kana bin tafarki madaidaici to dole sai ka saba tafarkin yan wuta. Sai ce saba tafarkin yan wuta shine ta wajen maganganu, ta wajen tufafi, ta wajen kaza, ta wajen kaza, ta wajen kaza, duk gaba ɗaya. Yace domin kamanceceniya a zahiri tana gadar da kamanceceniya a baɗini. An gane ku? Idan kana yin kama da mutane a zahiri wajen tufafinsu, to ana jin tsoron hakan ya gadar maka da yin kama da su a zuci wajen tunaninsu da aƙidarsu. Wanda shine annabi ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To shine babban abin da Ibn Taymiyyah ya rakkaza magana akai. Yace da haka lalle mutum ya sanya tufafin mummunai. To wannan ko kaga a kowane gari akwai urfin mutane. Dole akwai kayan da zaka sa a tufafi a garin nan, a yanayin ƙasa irin tamu, a gane cewa mafi rinjayen masu sa wannan kayan musulmai ne, ko mafi rinjayen masu sa su ba musulmi ba ne ba. Ai har wani lokaci in kaga wanda ba musulmi ba da babban riga da hula sai ka ji dan Allah ka duba shi da babban riga kaman ba arne ba. Ba haka ake cewa ba? Ma'ana an saba irin wannan kayan ba nasu ba ne ba, suna da wani nasu daban. To kai nasu nan sai ka nisance shi ka sa na musulmai dan a kyautata maka zato. Shine Ibn Taymiyyah ke buga misali, ya ce ko sana'a kake yanzu, misali ka je gari kana bakonci a garin ka, kafin ka baro gare ka kai tela ne, sai ka zo wani gari kai batan kai, can ga wani yana rini, can ga wani yana jima, can ga wani na tela, dukkan su ba wanda ka sani, kai bako ne a garin. Ga ka'ida wanne ne kake fujin zaka samu natsuwar ka je ka tambaye shi don ya nuna ma hanya? Saboda me? Saboda kai tela ne, dan kun yi kama da sana'a kadai sai ga zuciyarka ta fi karkata zuwa gare shi. Yace to haka duk mai sanya tufafi na kafirai za ga zuciyarsa tana karkata zuwa ga ɗabi'unsu ko halayensu ko wani abin da ɗinsu. Da haka wannan abu ne mai girma da ya kamata musulmi su fahimta, musamman samari. In za ka zo masallaci ka zo cikin mashiga ta kamala, ba wai masallaci ba, duk inda za ka ma, musamman riguna na zamani, ga waɗansu rigunan da hotuna a jiki, hoton mutum, hoton barewa, hoton kifi, hoton menene, ko waɗansu kalmomi na turanci haka na batsa, na shirme, na wani nuna isa, na fitsara da rashin kunya. Kaga duk wannan bai kamata ba. Kai musulmi duk bai kamata kai wannan ba. Kai musulmi ka ɗauka kana da aƙidar ka, kar ka tasirantu da western culture dan kawai kana boko. Boko daban kuma western culture kuma daban.
To yawanci samarin ba sa iya gane tsakanin wannan al'ada ce ta Turawan yamma, wannan kuma ilimin boko ne. Shi ilimin bokon zaka iya shi ko da babban riga. Su Sardauna da malum malum da babban riga da rawani, su Tafawa Balewa ga rawani ga abin nan ga turanci na bala'i ga kuma rawani a kansu. To sai me? Kai kuma kai zanzaro turancin ma baka iya ba, kawai western culture din aka koya maka. To irin wannan ya kamata matasan mu su gane. Allah shi shirye da mu. Assalamu alaikum.